الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 29 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 26 ga watan Mai shekara ta 2017. Wannan shine kasan na nawa? 26 ko? Na? 20 na? 26, 24, ne daidai? To 26 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Alƙaulin Nadi fi ru'an Nabi allati ra'aha aw awwalaha na Abu Muhammad Muhammad bin Insan Farhat. Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, mafarki yana daga cikin al'ada kuma ɗabi'an ɗan adam, wanda mafarkin nan abu ne wanda ya zama wajibi al'umma su tsaya su fahimce shi fahimta mai kyau, kar su sa kansa a cikin ruɗani dangane da fahimtan shi. Shi sa idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu a gobe bi iznillah, zan muku bayani dangane da annabi da yake cewa mafarki yanki ɗaya ne daga cikin yanki 40 na annabta. Za ku ji abin da annabi ya hikimanto a cikin wannan bayanin. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ba a sakaci da mafarki. Waɗannan bayanan sun zo, ina ɗan haska muku bayanai a ciki ne yadda kuke jin yadda mafarkai da fassarar suke ko? Sai mun gama za mu zo mu karantar da istilahin yadda ake fassarar mafarki. Ana muku wani theory ne yadda za ku gane, to za a karantar da ku istilahin yadda ake yi don ku gane. Don zai wahala ke mafarki wanda ya iya fassara mafarki ya ji bai iya fahimtar ga ma'anin shi ba, ba zai yiwu ba. To muna ƙarƙashin ru'ya Abdullahi ibn Zaidin ne, mafarkin da Abdullahi dan Zaid dan Abdurrabbihi yayi na kiran sallah ko, kuma ya zo ya gaya ma annabi ai ga abin da ya mafarkanto ya gani. To shine kuma muka ji jawabin da annabi yayi. Qultu, ai Muhammad Muhammad Insan Farhat ya ce, wa hazihi ru'ya, kun ga wannan mafarki da shi wannan bawan Allah yayi ya zo ya gaya ma annabi, kanat fi zamanin tashri'i, wannan ya faru a lokacin da ake shar'anta shari'a ne, ma'ana lokacin saukan wahayi ne, kuma annabi na nan, kuma annabi ya je ya gaya ma. Fa amma ma ya ƙuluhu sufiya, mala ya ce kaga abin da sufaye suke faɗi min tashri'atin ta'ati min manamatin, cewa wai ana ɗiban shari'o'i da dokokin musulunci da suke zuwa ta hanyar mafarkai, la yu'taddu bihi wala tu'tabar. Mala ya ce ba a ƙididdige wannan kuma ba a ɗaukansu a matsayin wani abin arziki, watsar da su ake don ba a ɗaukan mafarki ya zama shari'a sai in annabi ne daga cikin annabawan Allah suka ce gashi a yi. Mala yake cewa waƙa tabal qaum dajjat bima dhakaru min al manamatil marwiya wa kutubul qaum. Mala ya ce littattafan waɗancan sufayen dajjat bima dhukiru, cike suke da abubuwan da suke labartawa min al manamat, na mafarke-mafarken shiririta, almarwiya an shiyukhihim wa sadatihim, wanda suke ruwaitowa daga shugabanninsu da kuma shehunansu. Wa amma Ahlus sunna, su ko Ahlus sunna wal jama'a, fa yaquluna, fatawansu ko cewa take yi, inna ru'ya imma bushara wa imma nazara. Kun ga mafarki ko dai ta zan bushara ne ko ya zama jan kunni ne. Haka mafarki yake yi, zai iya zama bushara, zai iya zama jan kunninki ake kishi ta yanki. Wala yu'khadhu minha wahayun aslan, ba ɗaukan wahayi ya zama mafarki. Kun gano wannan? Wai mafarki ya zama wahayi ba yi. Li'anna zaman tashri'i qad intaha. Mala ya ce domin lokacin da ake shar'anta dokoki ya ƙare. Wallahu muwaffiq. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sa mai gamdakatar. Mala ya ce ru'ya li Uthman ibn Maz'un radiyallahu anhu. Mafarki na gaba mafarki ne da aka yi na Usman ɗan Maz'un, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. An Kharija bin Zaid bin Thabitin anna Ummal Ala, Kharija s Zaid s Thabit ta ce lalle Ummul Ala'i imra'atan min nisa'ihim, wata mace ce daga cikin matan ƙabilansu. Baya atin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wacce tana daga cikin matan da suka yi annabi mubaya'a. Wa akhbarathu, ita ta karantar da Kharija dan Zaid dan Sabit, na ce mace ce, namiji ne, anna Usman ibn Maz'unin ɗara lahum fi sukuna hina iqtara'at al-ansaru ala sukunal muhajirin. Ya samu wajen zama daga cikin wajejen zaman da mutanen Madina suka yi ƙuri'a suka ware ma muhajirai inda za su zauna. To shi ma da ya hijira, mai gidan da ya zo ya tsaga gidan shi biyu, sai aka yi ƙuri'a inda ya zaɓa, sai aka ce to wannan shi ne naka. To kun ji salaf na arziki kenan. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? To da aka yi wannan, qalat Ummul Ala, ita Ummul Ala ce ce fashtaka Usman, ba daɗewa sai Usman ɗan Maz'un ya kwanta rashin lafiya. Famaradatuhu, ita famarradatuhu, sai ta ce famarradatuhu, ni ce na zama unguwa, ya sunan mai kula da marasa lafiya, nurse, ma'aikaciyan jinya nake son in ci. Sai ta zama ita ce ma'aikaciyan jinyan da take jinyan shi hatta tuwfiya, har ya rasu. Waje alnahu fi athwabihi, suka sa shi a cikin likafanin shi. Fadakhala alaina nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta ce muna zaune sai ga annabi ya shigo inda gawan Usman ɗan Maz'un take kwance. Faƙultu, ita Ummul Ala sai ta ce rahmatullahi alaika ya Aba Sa'ib, kai Abu Sa'ib, shi Usman ɗan Maz'un kenan, kai Allah ya ji kanka. Shahadati alaika, ni shaidan da nake maka kenan. Laqad akramaka Allah, hakika Allah ya karrama ka. Kun ji lokacin da ake ce malam akramaka Allah kenan, Allah ya girmama ka. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce wa ma yudriki anna Allah akramahu. A'a, ke me ya sanar da ke cewa Allah ya girmama shi? In ji annabi kenan fa. A'a, haka ake yi. Qalat, sai ta ce faƙultu la adari bi abi anta wa ummi ya Rasulallah faman. A'a, don Allah bai girmama Usman dan Maz'un ba da irin wannan girmama, to wane ne kuma zai samu girma irin nashi? Qala, sai annabi ya ce amma huwa faqad ja'ahu wallahi al-yaqin. Mun gano wannan? Shi dai Usman dan Maz'un mutuwa ta zo mashi. Wallahi inni la arju lahu alkhaira, ni dai ina fatan mai alkhairi. Wa ma adari, ni ban sani ba, wallahi wa ana rasulullah ma yaf'alu bi. Ta kin gani ni manzon Allah ne, amma wallahi ban san yadda Allah zai da ni ba. Mun gano wannan da kyau ko? Kaga ta ci ko wuta kenan. Ga annabin Allah shi kan shi yana cewa ta ban san yadda za ta ƙare ba, ke kina cewa wannan ma dai an gama kawai, ai ba wani abu. Qalat fa wallahi la uzakki ahadan ba'dahu. Daga nan ta ce ni in ƙara tsarkake wani in ce ai ba matsala bayan Usman dan Maz'un, kuma bayan jin wancan magana daga bakin annabi, to dan ba ƙara. Qalat, sai ta ce Fa ahzanani zalika, wannan abin da na faɗi sai dame ni a raina. Fanimtu fara'aitu li Usmana ainan tajari. Ta ce sai na kwanta bacci, sai aka nuna min a cikin mafarki na ga wani ɗan tafki na Usman ɗan Maz'un yana ta zubar da ruwa. Faji'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa akhbartuhu. Ta ce sai na zo wajen Annabi na bashi labari. Faƙala, sai ce zaliki amaluhu, wannan aikin shi ne ci gaba da gudana mashi har bayan mutuwan shi. Kun gano wannan da kyau ku? Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba na 3929 da lamba na 7003. Ahmad a juz'i na 6 shafi na 436 ya fitar da shi. Mala ya ce tarajjama al-Bukhari li hazal babi bi unwan. Al-Imam al-Bukhari ya girke ma wannan babi tarjama mai taken babul ainil jariya fil manam, babin da ke bayani akan mutumin da ya mafarkin tafki da ke gudanuwa da ruwa, to me ma'anan shi? Sai bayyana wannan hadisi da cewa duk wanda ya wani aiki na ƙwarai wanda ko bayan mutuwan shi wannan aiki yana ci gaba da gudana, ga alherin da zai samu. Allah ka sa da rabon mu ciki. Qala al-Muhlab, al-Imam Muhlab ya ce al-ainul jariya tahtamilu wujuhan. Kun ga mutum ya mafarki yana ganin ruwa na gudana, ko ya mafarkin tafki. Kin sa akwai mafarkin tafkin da zaki a ce kina da aljanu ma. Ya danganta ga irin mafarkin da kika yi. Kun gano wannan? Ya danganta. To amma wannan malamin Muhlab ya ce yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Fa in kana ma'uha safiyan, idan ya zama ruwan gare-gare ne fiyo haka tar, ubbirat bil amal salih, wannan za a fassara da aiki na ƙwarai ne. Wa illa fala, in ko kin fada ne kina Allah kin yi kin yi ki samu ki fito, ko yana tsorata kina shiga bala'i, to wannan kuma wani abu ne daban. Allah ya taimake mu. Wa qala ghayruhu, wani malamin ya ce al'ainul jariya amalun jari min sadaqa. Ya ce in kaga idan ruwa yana gudana, to aiki ne na ƙwarai da mutum ya yake gudana, aw ma'arufun li hayyin, ko wani aikin arziki da wani raye yake kan yi, aw mayyitin qad ahdasahu aw ajrahu, ko wani aiki na ƙwarai da wani mamaci ya aiwatar ko aka aiwatar a bayan shi na sadaqatul jariya da aka yi mashi, to wannan aikin yana kaiwa gare shi. Wa qala akharun, wasu malaman suka ce ainul ma ni'imatun wa baraka. Duk sanda aka ruwa yana ɓuɓɓugowa, to wata ni'ima ne da albarka za ta zo wa mutane. Wa khairun, wani alheri ne ke tafe. Wa bulugu amniya, kuma burin da mutum yake da shi a rai, to gurin nashi zai cika. In kana sahibuha masturan, amma fa in ya zama wanda ya wannan mafarkin ya rufe bakin shi bam, bai gaya ma kowa ba, ya sirce maka shi. Amma kina zuwa, kai kin ji karatun da aka yi jiya? Hawa malam, daidai gindin bishiyan nan na ga idan ruwa bakwai suna bulbulwa gare gare tar, shikenan ya tafi a banza. Sai kin ja bakin kin yi bam. Ina fatan mun gane. Fa in kana ghairu afif, in ko wanda ya mafarkin ba mutumin kirki ba ne, ke kin san ke ba mutuniyar kirki bace, mutuniyar banza ce, sai kike mafarki irin wannan, asabarhu musiba, to ana gaya maki cewa wata musiba ne za ta same ki. Yabki laha ahlu darihi, wanda mutanen gidan za su yi ta kuka suna tausaya maki musiban da kika shiga. Kina kwantawa kike mafarki, ke ba mutuniyar kirki ba ne. In ba ke mutuniyar kirki ne, kin fi kowa sani ba. In ko ke ba mutuniyar kirki ba ne, kin fi kowa sani. Kake ce mana malam ni dai Allah ko ya san ni mu, bari kin sani kuma Allah ya sani, ni ba ruwana. La uzakki ala Allah ahada. To kina mafarki kin ga ruwa na babbuga ko da ruwan kin gan shi gare gare ne ko, to hawaye ne da danginki za su yi akan bala'in da zai faɗo maki. Wa kana Usman min al-agniya, shi Usman yana daga cikin mawadata.
Fala yab'ud an takuna lahu sadaqa istamarrat ba'da mautihi. Ba mamaki mafarkin ruwa da aka yana gudanuwan nan, to daga cikin ayyuka shi ne na ƙwarai Allah maɗaukin sarki ya nuna ma bayi a bayan rasuwan shi cewa aikin ya ci gaba, ga nan bai tsaya ba. Iza jama'a, duk yanda za mu yi sadaka aljariya, mu ƙoƙari mu yi ta da gaske kuma mu tsara abunmu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ru'yat Tufail ibn Shikha as-Sakhbara radiyallahu anhu. Jama'a, mafarki na gaba da za mu karanta mafarkin wani mutum ne mai sunan shi Tufail dan Sakhbara, Allah ya kara mashi yarda. Mala ya ce an Tufail ibn Sakhbara akhi Aisha li ummiha. Wannan mai suna Tufail ɗan Sakhbara ɗan uwan Aisha ne, uwarsa ɗaya. Annahu ra'a fi ma yaran na'im, mafarki yayi abin da mai bacci yake gani ya gani. Ka annahu marra bi rahatin min al-yahud, a mafarkin sai ga wasu gayyan Yahudawa sun zo wucewa wurin shi. Faƙala man antum, sai tambaye su ya ce ku ne suwa? Qalu nahanul yahudu, sai suka ce da shi a'a, ai mu ne Yahudawa, in ji cewansu. Ƙala, sai shi Tufaili ya ce da su innakum antumul qaum laula annakum taz'umuna anna Uzaira ibnullah. Ya ce wallahi ku ne mutanen arziki da Allah ya ma alheri da darajar duniya da lahira, aka saukar da annaba masu yawa cikinku, amma tsiya ɗaya kuke da shi, shine kuna cewa Uzair ɗan Allah ne. Wannan ya sa kuka tashi daga mutane sosai kuka koma kuka zama mutum mutumaye. Kun gane wannan? Yana nan kwance a wannan yanayi. Mun gane wannan? Faƙalatul yahud, sai Yahudawan suka waiwayo suka ce mashi wa antumul qaumu, kuma musulmi ai ku ne mutanen arziki ma, laula annakum taquluna ma sha Allahu wa sha'a Muhammadun, banda kuna cewa in Allah ya so kuma Muhammadu ya so, ai kuma ba mutanen arziki kaman ku. Amma wannan kalman da kuke faɗi ita ma shirka ce, shi yasa kuma ba mutanen arziki ba ne. Summa marra bi rahatin minan nasara, yana nan ya wuce wasu kiristoci. Faƙala man antum, sai ce da su a'a, ku ne suwa kuma? Ƙalu, suka ce na hannun nasara, ai su ne 'yan mishan. Kun gano wannan da kyau ko? Nasara kenan, asaran duniya. Faƙala, sai ya ce innakum antumul qaum, ku ne dai mutanen arzikin nan, laula annakum taquluna al-masih ibnullah, banda kuna cewa masihu dan Allah ne, da ba 'yan arziki irin ku. Qalu, suka ce wa innakum antumul qaum, kuma musulmi ku ne mutanen kirki, mutanen arziki, mutanen da ke dama ga Allah, laula annakum taquluna ma sha Allahu wa sha'a Muhammadu. Matsalan ku ɗaya, kuna cewa in Allah ya so, in Muhammadu ya so. Falamma asbaha, yayin da garin Allah ya waye, akhbara biha man akhbara, shi Tufaila ɗan Sakhbara ya gaigaya ma abokai da 'yan uwa da abokan arziki mafarkin da ya yi. Summa atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa akhbarahu, daga baya sai je gaya ma annabi. Faƙala, sai annabi ya ce hal akhbarta biha ahadan, shin akwai wanda ka gaya ma wannan mafarki da kai? Ƙala, sai ce Affanu, na gaya ma Affan. Mun gane? Ƙala Affanun, Affanu ya ce ƙala na'am, ya ce e gaskiya na faɗa ma wasu. Wasu ga ce Affan ɗin shine asalin sunan shi. Kun gano wannan da kyau ko? Eh, na gaya ma wani. Falamma sallo khatabahum, yayin da aka gama sallan asuba, kun ji lokacin da ake faɗin mafarki ko? Kun ji lokacin ko? Shi yasa in kin yi mafarki kin san ga wanda zai fassara maki mafarki, kina tashi alfijir ya keto, ya kira shi awa ki gaya mashi. Lokacin ake fassara mafarki da ɗimi-ɗimin shi, ko ana gama sallan asuba gari rana ba ta fito ba sai ki faɗa. Kun gano wannan?
Sanda annabi ya gama sallah, khatabahum, sai miƙe ma jama'a jawabi, fahamidallaha wa athna alaihi, ya yabi Allah matuƙa a cikin wannan jawabi. Sun maƙala, sannan ya ce, inna Tufailan ra'a ru'ya. Jama'a, Tufail ya yi mafarki. Fa akhbara biha man akhbara minkum, kuma ya ba wasu daga cikin ku labarin abin da ya gani. Wa innakum kuntum taquluna kalimatan, kun daɗe kuna faɗin wata kalma, kana yamnu'unil haya'u minkum. Annabi ya ce, wallahi kunyan ku nike ji, an anhakum anha, na ji kunyan ban hana ku ba. Kun san akwai mutanen da suke abubuwa ba kana ƙyale su ko ka bar wasu abubuwan dan kana jin kunyan su ne. An gane wannan da kyau ku? Akwai irin wannan, amma idan kunyan ta gushe ba ko, to sai ka yi da abin da kake ganin daidai ne. Ina fatan mun gane. Annabi ya ce kunyan ku na ji, wallahi tintin na ƙyale ku. Qala, ya ce, la taqulu ma sha Allah wa sha'a Muhammadun. Daga yau ka ku ƙara cewa in Allah ya so, in Muhammadu ya so, walakin qulu ma sha Allahu wahdahu, sai dai ku ce in Allah maɗaukin sarki ya so shi kaɗai. Wa an Huzaifa ibn al-Yaman. To wannan hadisi jama'a kun ji abin da yake karantarwa ko? Yan tsakani da Allah jama'a, mutum ya ce don Allah don annabi daidai ne tsakaninku da Allah? An faɗi wannan sai a ce wai yan izala sun je sun ce wa a daina cewa wai don annabi. To ba ga shi ne hana ba, shi ne ya hana. Ba ki cewa yi man dan Allah dan annabi, ba a cewa. Annabi ne da kanshi ya hana. To kuma mu da ma ba mu kwanmu sai da zakara. Bari ku ji wannan hadisi, al-Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ruwaito shi a mujalladi na 5 shafi na 72. Ibn Majah a lamba hadisi na 2118, al-Imam Darimi a lamba na 2702, al-Imam Tabarani ko a cikin Mu'jamul Kabir ya fidda shi ne a juz'i na 8 a lamba hadisi na 8214, al-Imam Hakim a cikin Kitabul Mustadrak a juz'i na 3 shafi na 463, kulluhum min tariqi Abdul Malik ibn Uwaymir Umayr ar-Rabi'i ibn Hirashin an Tufail, wala hu shahidun inda Ibn Majah. Akwai hadisin da zai ƙara ma wannan ƙarfi, ruwayan Ibn Majah a lamba na 2118 min hadisin Rabi'i ibn Hirashin an Huzaifa ibn al-Yaman, wasahul Albani fi Sahih al-Jami. Albani ya inganta wannan riwaya a cikin Sahih al-Jami a lamba na 7406. Kun ji hadisi ne ingantacce. Annabi ya hana wannan jama'a, ba mu ne muka hana ba, annabi ne da kanshi ya hana. Amma wani ya ce a ni zan yi abuna jiki magayi. Kun ga wannan mafarkin da aka yi, an kai ma annabi ne ya sa hannu. Kenan duk mafarkin da annabi bai sa hannu ba ko batta nan kawai. Hadisin da malai mana ishara a cikin takhriji wanda ya zama shahidi ga wannan hadisi gashi, an Huzaifata ibn al-Yaman radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce, la taqulu ma sha Allahu wa sha'a fulanun, ku daina cewa idan Allah ya so kuma wane ya so, walakin qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Sai kun kawo summa littartibi wat tarahi, abin da ke nuna cewa na biyun bai kai na farkon ba. Kun gano wannan da kyau? Wannan hadisi ingantacce ne, al'imamu Abu Dawud ya fitar da shi a lamba hadisi na 4980. Haka al'imamu Ahmad a mujalladi na 5 shafi na 384, a kuma lamba haka da shafi na 394 da 398. Walahu shahidun min hadisi ibn Abbasin inda al-Bukhari fil Adab al-Mufrad. Akwai hadisin da zai kara ma wannan ƙarfi a ruwayan al-Imam al-Bukhari cikin al-Adab al-Mufrad a lamba hadisi na 783. Haka al-Imam Ahmad ya fitar da wannan shahidin a juz'in farko shafi na 214, 224, 283. Wa akhar min hadisi Tufail ibn Sakhbara, wa huwa al-hadith alladhi nahnu bi sadadihi, shine hadisin da muka karanta yanzu. Al-Imam Ahmad ya fitar da shi, Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha a lamba na 137. Jama'a, hadisi ne ingantacce. Abinda Ahlus Sunna suke cewa a bari, jama'a, ba san rai ne fa suke faɗi ba.
Addini ne, shari'a ne suke ce ma al'umma suna yin kuskure, su ji tsoron Allah su bari. Kamata ya sa haƙura su ji tsoron Allah nan su bari. Shikenan kawai, ba wani abu ba ne a ciki. Allah ya taimake mu. Mala ya ce an Qutaila imra'atun min Juhaina. Qutaila wata mace ce daga cikin kabilan Juhaina. Ta ce anna yahudiyyan atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu Yahudawa ne ko wani ba Yahudi ne zo wajen Annabi. Faƙala, ya ce innakum tanaddiduna wa innakum tushrikun. Kullum ku ɗinnan kuna sanya ma Allah net, shine tanaddid, kuna sanya mai net kishiya, kuma kuna shirka. Ta ƙuluna, kuna cewa ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so, in kai Muhammadu kuma ka so. Wata ƙuluna, kuma kuna cewa wal Ka'aba, mun rantse da Ka'aba. Kun gane wannan? Kuma da gaske suna cewa. Jama'a, duk lokacin da kike yin wani abu ba daidai ba, sai makiyinki ya zo zai gwaba maki ko, ki gode ma Allah, ki sujadan godiya, sai ki marmaza ki me ki gyara, sai mu ga tsiya kuma gobe me zai yi. An gano wannan da kyau ko? Mu ga tsiya gobe me zai yi. Inda shi mai hankali ne, sanda ya gano kuskuren ki ko, zai zo ya same ki daga ke sai ke yeme, daga shi sai ke gyara maki. To yana da minna a kanki har abada. Amma in ya gaya ma duniya ko, ya faɗi banza. Duk maganan duniyan nan aka faɗe da ko ba ta awa 24, wallahi in ta daɗe ana cin kasuwanta ko, wallahi sati ɗaya. Wallahi ba maganan da ta isa ai wata ana cin kasuwanta, ba ta isa ba wallahi. Ba ta duniyan nan. Ko menene za a daina labarinta. Isa duk wani kumfan sabulun ya taso ko ba sharata ka gani. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Fa'amarahum nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya umarce su cewa iza aradu an ya halifu an ya ƙulu wa rabbil Ka'aba, cewa in za su yi rantsuwa su ce wa rabbul Ka'aba, wa ya ƙulu na ma sha Allahu, ko kuma su ce in Allah ya so thumma shi'ita. Sannan kun gano wannan da kyau ko? Dole sai an kawo thumma a tsakani, amma a girka bayani babu wannan summan, to kuma ba daidai ba ne wannan samsam. Wannan riwaya ingantacciya ne. Al'imamun Nasa ya fitar da shi a juz'i na 7, shafi na 6, wa huwa fi silsila aidan, a lamba na 1307. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa qala sahibu Fathul Majid, mai littafin Fathul Majid a shafi na 465 zuwa 466 ya ce wa fihi, a cikin wannan hadisi, qabul al-haq mimma ja'a bihi ka'inan man kana. Akwai bayani akan a karɓi gaskiya, karki lura da waye zo da gaskiyan, kowaye, in dai abin da ya faɗi gaskiya ne kawai a karɓa, kowaye shi. Wa fihi bayanun nahyi an al-halafi bil Ka'aba, kuma a ciki akwai bayanin an hana rantsuwa da Ka'aba, ma annaha Baitullahi, tare da Ka'aban nan ɗakin Allah ce, allati hajjuha wa qasduha bil hajji wal umra farida, wanda aje aikin hajji ay tawafi, aje umara ay tawafi farilla ne, amma duk da haka ba za a rantse da ita ba. Wa qad bayyana anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an shirki billahi amun ko wa haza yubayyinu anna an-nahyi an shirki billah am la yasihhu minhu shay. Wannan kuma yana nuna cewa hana yi ma Allah shirka ko, to ya gama komi, kuma bai halatta a shigo da wani abu duk darajar wannan abun. Lal malak muqarrab, ko mala'ika ne na kusa da Allah, wala nabiyul mursal, ko wani manzo na hannun daman Allah, wala lil Ka'aba, ko Ka'aba ce, allati hiya Baitullahi fi ardihi, wacce take ɗakin Allah ne kuma a ƙasan Allah na harame. Wa anta tara ma waqa minan nas al yawma min al khalaf bil Ka'aba. Amma kalli irin yanda yau mutane ke rantsuwa da Ka'aba. Wani ma ya ce ya rantse da kwaran kwatsa, wani ya ce tannatsa, wani ya ce ya rantse da kan rumbun gidansu. Kai, ana nan sai ya fara rantsuwa da rawanin matan shi. Wasu aluha ma la ya kaduru alaihi illallah. Kaje ga mutane suna roƙon wa Ka'aba ba Allah ba. Ka'aba, dan Allah ki mana kaza, an Allah makamin Ibrahim, ina neman haihuwa. Anta mushrik. La madaukin sarki ya kyauta.
Jama'a, za mu tsaya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.